Lafiya lafiya.
Ya gida, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Ai zuwa ne na dan kawo maka ziyara, Alhaji.
A to ai kai ba ka mance da mu ba, yau ma batan hanya kai ka taho ka tana da mu ko?
Ba batan kai ba ne, Alhaji, ai ka san al'amuran sai hankali. Na ga shago ya ƙara yawaita, ga abubuwa duk sun ƙara ƙaruwa, Alhaji. Allah ƙara arziki, Alhaji.
Amin amin.
Allah ƙara arziki, Alhaji.
Amin amin, Malam Isa.
Wato Alhaji, ka san me ya kawo ni nan? Zuwa ne na gaya ma Alhaji Hamisu.
Eh.
Yan damfara ya gamu da yan damfara, sun damfare shi kuɗaɗe masu nauyi.
Subhanallah.
Wallahi masu nauyi. Saboda ka san mutanen nan namu sai dai addu'a. Wallahi.
Wato shin tambaye kama ya aka yayi saki haska damfare shi?
Alhaji, ka san mutanen fa. Ka san bakin mutanen suke, Alhaji. Wannan mutanen ai sai dai musu addu'a, Alhaji.
Haba, su ɗin banza. Haba.
Alhaji, mutanen su ɗin banza. Alhaji, mutanen addu'a ake musu fa.
Shi ma na ga hoton shi da har ya sake suka damfare shi. Da kimanin shekarunsa. Shekara shekaru bai yana tara wannan arzikin. Amma karo ɗaya bari su damfare shi. Haba.
Ni dai Alhaji, wannan mutanen dai ai ci gaba da addu'a. Addu'a kawai ake musu saboda wannan mutanen ka san halin su fa. Ba ƙaramin abubuwa suke ba, kai ai musu a hankali dai, Alhaji.
Su ɗin banza. Ni wallahi ban ga wanda ya sai damfaran ba. Haba, ni san wahalar da ya sha tara wannan kuɗin. Amma kar ma su ya damfaran, ƙarya suke wallahi. Haba.
Alhaji, mutanen nan fa ka san yadda suke. Ka san
Su ɗin banza, me za su yi? Me za su yi?
To.
Haba.
Shikenan Alhaji. Allah ya kiyaye. Ni ba zan tafi, Alhaji.
To shikenan, shi da ya sake aka damfare shi shikenan. Allah ya maida mai da alkhairi.
Mutanen da ya sa addu'a, Alhaji. Kai musu a ringa addu'a, Alhaji.
Lafiya. An banda aikin banza, haba. Ni ga wahalar da ya sha ban tara kuɗin nan. Amma a ce lokaci ɗaya su damfaran, ƙarya suke, ba su yi saba wallahi. Wallahi ƙarya suke. Aikin banza, kana ji wa Alhaji ya yi sake aka damfare shi.
Yaushe a wannan watan?
Banda renin wayo. Duk shekararsa. Zo mu je mu jajanta ma.
Shi wannan abu aka ya faru.
Wallahi.
Ubangiji Allah ya kiyaye gaba.
Amin wallahi.
Allah ya kare.
Amin.
Wannan abu sai dai addu'a ba. Allah ya kiyaye.
Amin. Amin.
Su kuma mutane Allah ya tona asirin. Amin. Wallahi Alhaji, kamar ɗan uwana shekarun jiya jiyan nan. Wallahi irin wannan abu makami ma suka fito mai sun ƙwace mai komai. Subhanallah. Laptop.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhaji. A sha abin ya faru?
Wallahi sai ka can abun asiri.
Allah ya sawaye.
Amin wallahi.
To amma ya aka yi kamar suka ma wannan zaluncin?
Wallahi ta hanyar yara na da na fi yarda da su. To akan ba su kaya na miliyan, akan ba su na miliyan 2. To a zahirin gaskiya wannan karin shine dai gashi na miliyan 10. To ba miliyan ba su kuma ba miliyan 10. Kaga abin da ya faru.
Allah ya sauke. Amma ni ban ga ɗan iska da ya sai damfare ni ba.
Alhaji, wani al'amari fa sai dai fa a yi addu'a fa. Waɗannan mutane wallahi tallahi kawai sai dai a yi addu'a, Ubangiji Allah shiga tsakanin nagari da mugu. Dan wallahi wani lokacin asiri suke amfani da shi suke cutar da ɗan adam. Sai bayan abin ya faru ka rinka mamaki ya aka yi ma wannan abin ya zo ya faru aka yi ma haka, amma maganar ka rinka cewa ba a isa ba, wallahi Alhaji duk ba wannan maganar ba, sai dai kawai addu'a. Allah dai kawai ya kiyaye ya kare.
Kai saurara yaro, in maka yau mahaukaci, wallahi duk duniyar nan ban ga wannan iska ne sai ya damfare ni ba. Haba, da hankali na da shekaru na da wayo na. Haba.
Haba Alhaji. Mutanen da za su zo maka a zahiri ko su zo maka keke da keke ya kai da su. Yadda kawai Allah ya kiyaye.
Alhaji, kai ba ka zama kamar yaron na kaman. Haba, da shekarunka kamar da aka ma wannan abun. Kai, ni magana kuma haushi ya ban. Allah ya mai da alkhairi, sai an jima. Kun ga tafiya ta kai biyo mu. Yawa gajiya.
Lafiya lo, ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Madalla. A ni mai siyan kaya ne daga Gombe nake.
Oh, masha Allah, san da zuwa.
Yawwa, barka dai.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Madalla.
Yawwa.
An zo lafiya.
Ina son sufa ne.
Na'am.
Na kuna da irin su ko?
Akwai su kai ga sunan kala kala.
Amma ko da yake kai ban san naka farashin ba domin ni sara nake.
Eh, ai ba zai gagara ba. Ka san dai kowane guda ɗaya 50,000 ake sai da shi.
Na'am.
Amma kai tunda sari ne, kowane zan cire ma 500 500. A kowane guda ɗayan cire ma ₦500.
Eh, ba laifi, hakan ma yayi. To yanzu transfer kake so ko cash?
Haba haba. Ai na fi son tsaba.
Ka fi son baka?
Na fi so a ban tsaba domin dama da buƙatar kuɗi.
To shikenan, ba damuwa. To yanzu ka haɗa ni da yaro, in yaso sai in je mota sai in ɗauko in bashi.
Haba, wani yaro kuma? Gani ai shi ya ci gaba da zama yana jiran shagon, sai mu je da kai in karɓo.
Kai da kanka ba?
A ya fi sauƙi saboda ai ni ke buƙatar kuɗin.
Ba damuwa.
Yanzu zo mu je ka nuna da wanne da wanne kake so.
Eh, gaskiya. Kai. Wannan mutane na suka je ne?
A kuɗin yana hannunsu ne?
A'a. Ba wai kuɗin yana hannunsu ba ne. Makullin motar nake so su bani domin kuɗin yana cikin motar. Amma ka gane Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Na sai da suka ce ba zai wuce suna wancan shagon ba. Zan je an so makullin sai in buɗe.
Gaskiya ne.
Kar ka damu insha Allah. Kai zaman ka a nan gurin ka jira ni. Yawa.
To shikenan.
Kar ka damu, yanzu zan dawo.
Allah ka je ka daɗe.
A'a, ba zan daɗe ba, ka ɗan jira ni. Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam, baka da kasuwa.
Ina gajiya. Amma da fatan ka gane ni.
Eh, ba yanzu kuka tafi da Alhaji ba?
Gaskiya ne. A tamfar nan zaka bani guda 10. Domin ko tare muke, Alhaji ya ce sai dai ni in zo ansa. Shi yasa nake so ka bani guda 10 domin jira na yake.
To Alhaji ne ya ce in baka guda 10?
Yana nan bakin mota yana jira na. Yi sauri, mutane na jira na.
Kalolin fa ko kware kawai ko ma wace?
Eh, yawwa wa'annan din. Yawwa, ka hada da wa'annan.
Wannan?
Yawwa.
Guda 10 ko?
Yawwa eh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To Allah kiyaye, Allah ya tsare.
To shikenan. Alhamdulillah. Na gode.
Malam, dalla ɗan matsa zan.
Yawwa, dama ɗazun na baki tafiyan ke ce bari je kira ki zo ki buɗe motar saboda ya ban kuɗi na.
Abokin tafiya na kuma?
Eh.
Ai ni ban zo da kowa kasuwan nan ba, ni kaɗai na zo kasuwan nan.
Ɗazun na fa ya samu a shago, ya sa na ɗebo mai wayan na tabbo mu akan zai saya ne. Da muka zo nan kuma ya ce bari sai ta da aikin kulle motar shi ya ce bari je kirawo ki. Zo ki buɗe.
Ka daina dogon. Ka ga malam, ni kaɗai na zo kasuwan nan. Gwara ka je ka nemi wanda ya sai atamfofin ka ya baka kuɗi, ba da kowa na zo kasuwan nan.
Kin ga kwata mamma da ya siyo ma da ya saya. Kin ga su nan.
Allah dai ya rufa asiri, tunda Allah ya raba ka da sharrin 'yan damfarar nan, Allah ya kare kiyaye gaba.
Haba. Ya bi cewa ya so da faran kenan.
Ai ya ma damfare ka kawai, atamfofin ne bai tafi da su ba. Allah ya kiyaye gaba.
Haba, ai na buƙatar shi ɗan banza. Ya ce dan faran ƙarya yake wallahi.
Kai dai malam, tunda Allah ya kare ka, to a ci gaba da addu'a Allah ya kare na gaba.
Haba. Ai na ga mi ƙarya suke ba su yi saba wallahi, na fi ƙarfin su wallahi. Da wani da kun tabbarin da faran shi wannan kama ni na fi ƙarfin su wallahi. Su ɗan banza. Ai ba su san da faran ba. Ƙarya suke wallahi. Haba. Ai da ya bari kuna kawai da ya gane kuran shi. Ɗan banzan sa. Na dawo.
Wai dan rainin hankali ni za a malalata. Wai yaron nan ya ce ni zai wa zai damfaran. Da ya bari na kama shi da ya gane kuɗin shi.
To ya aka Alhaji, me ya faru? Ka dawo kake ta faɗa haka.
Da ya bari na kama shi da ya gane kuɗin shi. Kuma da kai ka tafi da labari ya sha bamban.
Wani abu ne ya faru?
Ina ruwa da shi ɗan damfara.
To ai ya baka kuɗin atamfa 10 nan saboda bayan kun tafi ya dawo ya ce ka ce a bashi atamfa 10.
Mene?
To ya baka kuɗin 10?
Ga biyar nan tafi na dawo da su ta da ya ban kuɗi ba. Saboda yawan kuɗi ma dawo da kayana kai wanda ya karɓa 10 wajen na ya ba kuɗin.
To ai ni daga tafiya ku nan ba ku daɗe da tafiya fa ya juyo ya ce ka ce a ƙara muku 10 ya zama 15 kenan.
Ko zance kake min ne ka mun cewa ka bashi kaya ta ba tare da ya ba da kuɗi ba.
To ai kai zan tambaya, ya baka kuɗin?
Ka kuma bashi ya tafi.
Na bashi.
Ba tare da ya ba da kuɗi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.